Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 76. Ya juya a hankali ya zagaya gurin direba su da ya buɗe motar ya shiga. Ya zauna, sannan ya ɗaga gilashin motar ya kalle ta. Za ki iya koma, dama na kira ki ne saboda mijinki yana son magana da ke. Ina nufin tsohon mijinki. Ya ɗaga gilashin sannan ya yi ribas, ya fusgi motar yana watsa mata ƙura ya bar lungun. A maimakon ta koma gida sai ta cire ƙafarta da ta yi mata mugun nauyi, ta fara taka a hankali tana nufar hanyar fita daga layin. Wani abu take ji ya tsaya mata a zuciya kamar mashi. Ya tare mata numfashi da ke fita ta hancinta, sai ta baki take samun damar numfasawa. Wani abu take ji kamar ƙuda yana mata yawo a cikin kai. Ƙarar ababen hawa na ta shiga da fita a cikin kunnenta da wani irin sauti da ba za ta iya tantance shi ba. Tafiya kawai take ba don ta san inda za ta je ba. Sai da ta yi nisa sosai da unguwar tasu, sannan ta samu simintin wani gida ta zauna. Sai murɗa yatsun hannunta take yi hawaye na zuba. Nan ta zauna a gurin har tsawon awa ɗaya ba ta komai sai hawaye. Maganar da Faruk da Fahad suka yi mata sai maimaita suke a cikin kanta. Duk yadda ta so ta ga komai da ya faru ya zama mafarki ta kasa. Ni wai, ni, ni, ta faɗa tana nuna kanta. Sai kuma ta miƙe tsaye ta nufi hanyar da ta fito, ta fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace ni baturiya. Ta ɗora hannu akai kamar ta manta hanya. Tana tafe tana kuka kamar ƙaramar yarinya, mutane sai kallonta suke. Ke lafiya? Wani mutum ya tambaya. Ko ta kansa bata bi ba, ta ci gaba da tafiya tana faɗin ta shiga uku ta lalace. Haka ta shiga gida da hannu akai tana ihu tana faɗin ta shiga uku ta lalace. A tsakar gida ta zube ta fashe da wani sabon kukan. Umma na shiga uku na lalace. Umma rayuwata ta ƙare. Umma na shiga uku na lalace. Shikenan na gama rayuwa Umma. Umma ta fito daga ban ɗaki da sauri, ta nufo tsakar gidan ta dafa baturiya cikin tashin hankali. Lafiya? Me ya same ki? Komai ma ya same ni Umma. Umma komai ya same ni. Umma rayuwata ta lalace. Umma shaiɗan da zuciya sun kai ni ga halaka. Me ya faru? Umma Faruk, Fahad. Ta kasa furta komai sai kuka kawai take. Umma ta riƙe ta ta miƙa da ita tsaye suka nufi falo. Kan kujera ta zauna da ita sannan ta zauna kusa da ita ta kwanto da ita jikinta. Rafi'a kina son wahalar da kanki saboda maza. Haba dan Allah. Je da kike neman fita daga hayyacinki saboda namiji. Umma ba za ki gane ba. Na yi sakire shi kama ganye. Umma duniya ta juya min baya. Umma na rasa komai a yanzu. Asiri na ya tonu. Ramli ta kai ni ga halaka. Zuciya ta kai ni ga nadama da bakin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, Umma mutuwa zan yi. Wani irin kuka take na fitar hankali. Jikin Umma ya sanyi sosai jin ta ambaci Ramli. Hakan na nufin akwai wani abu a ƙasa kenan. Domin tun tana budurwa aka raba ta abota da Ramli. Fahad. Har ya isa gida Hamdala yake yi wa Allah da bai sa ya auri Baturiya ba. Da ya aure ta da ya ja kansa bala'in da bai san ƙarshensa ba. Lokuta da dama mutum yakan so abu kuma ya zama ba alkhairi ne a gare shi ba. Ko kuma ya ƙi abu amma abin ya zama alkhairi a gare shi. Kamar yadda bai zama lalle ƙin abin ya zama alkhairi ba ko kuma idan ya so shi ya zama sharri. Wannan ne karo na farko da yake jin farin cikin rashin auren Baturiya. Domin a yanzu ne kalarta ta ainihi ta fito fili. Harabar gidan ya faka ya buɗe ya fito, sai kuma ya koma ya ɗauko ledan turaren da ya siyo, sannan ya rufe mota ya nufi hanyar shiga ciki. Tura ƙofar ya shiga, ƙamshin turaren wuta da sanyin AC suka masa lale marhaban. Ya mai da ƙofar falon ya rufe, ya nufi ɗakin mahaifiyarsa. Zaune ya same ta akan kafet, hannunta riƙe da carbi tana sanye da hijab. Dan yau ta yi lattin sallar la'asar. Kusa da ita ya ƙarasa ya zauna yana kallon ta cike da ƙaunarta. Mummy sallah kika yi? Eh, yau na yi latti ne. Ka siyo turarurruka? Ya matsar da leda kusa da ita. Ga ƙamshi ma kina ji? Ta yi murmushi tana jin daɗi. Yau ya kamata ka tafi, ko sai gobe? Duk ranar da kika ce momi, ni yanzu ai bana ja da ke. Kawai ina fatan wannan zaɓin da zaki mai ya zama alkhairi. Zai zama insha Allah. Yarinya ce mai kyau, ga nutsuwa. Sai dai ba wata babba bace, domin yarinya ce, bana ma za ta gama secondary. In dai kin yarda da tarbiyyarta ba ni da matsala ne. Gaskiya ban taɓa jin iyayenta ko yayyanta da wata matsala ba, kuma manyan mutane ne. Ba matsala momi, duk yadda kika ce haka za a yi. Ta yi murmushin jin daɗi. Allah ya maka albarka Fahad. Amin. Ya faɗa yana kwanta akan kafet ɗin sannan ya ɗora kansa akan cinyarta. Faruk.
Janye yake da hannun Sultan da ke ta kuka suna tafiya. Zuciyarsa na ta farfasa kamar za ta ƙona mai ƙirji. Ta ɗaya ɓangaren kuma yana jin tausayin ɗansa da bai yi dacen uwa ta gari ba. Tafiya yake yana jin kamar a ce zai iya dawo da baya, ya cire Baturiya daga rayuwarsa. Wata kyakkyawar mota ce ta faka a gabansa kaɗan. Matuƙiyar mota ta fito sanye da abaya ta ƙaraso inda suke da saurinta. Me ya samu Sultan? Sai a lokacin da ta yi magana sannan Faruk ya kalle ta. Ya gane fuskar da ya sani ce. Ba komai. Ba komai haka kawai zai ta kuka? Faruk ya gaba kamar ba zai amsa ta ba, sai ta sa hannu ta riƙe hannun Sultan. Hakan ya sa Faruk juyowa ya kalle ta, ganin yana jan Sultan ita ma tana ja. Sake shi mana. Ba zan sake shi ba. Yaro yana ta kuka kana tilasta masa dole sai ya tafiya? Haba Faruk. Gida za mu je. Sake shi na ce. Bata ce masa komai ba sai ta sa hannu ta ɗauki Sultan, wanda hakan ya tilasta masa sakin hannunsa. Ya bi ta da kallo, ita kuma ta rungume Sultan tana ta rarrashinsa. Can kuma ta ɗauke shi ta nufi motarta da shi, ta saka shi a gaba, ta zagaya gidan direba ta shiga, ta tashi mota suka yi gaba suka bar Faruk a tsaye yana kallon ikon Allah. Da farko abin haushi ya bashi, amma bayan ɗan wani lokaci sai abin ya bashi dariya. Yarinya za ta kashe shi. Ya faɗa da murmushi, sannan ya ƙarasa gurin titin ya tara abin hawa ya hau. Mama na ganinsa da leda siyayya ta san ko dai bai je ba, ko kuma ya je bai tarar da ita ba, ko kuma ya kai ta ƙi karɓa. Siyayya da kai mata ce? Mama da ke zaune riƙa yana matsa mata ƙafafunta ta tambaya tana kallon leda da ya aje a kusa da ita. Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kai, irin na takaici da baƙin ciki. Sannan ya labarta mama abin da ya faru. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba jin cewa Baturiya tana shirin yin aure. Sai dai ko kaɗan ba ta yi mamakin a ce Baturiya ta zubar da cikin ba, dama can ta ayyana hakan a ranta. Amma dama ko da ta fita gidanka tana soyayya da shi ko? Ko kuma daga baya ne ta haɗu da shi? Wataƙila tun tana gidana ne, wataƙila kuma sai bayan da ta fita. Amma shi bai ma san tana da aure ba. Allah ya tsare mu da aikin da na sani, kuma ya ba mu ikon cin jarabawa mai kyau ko mara kyau. Rukayya da Faruk suka amsa da amin, sannan Rukayya ta ɗora da tambayar Sultan. To can ka bar mata Sultan ɗin? Faruk ya ce haba dai, ya za a yi na bar mata shi? Matar da ta gagara ta kowa ta ga ɗanta, kike tsammanin ni idan na kai mata shi zan baro shi a can? Boyewa fa take ba ta son ma a san tana da ɗa. Kuma gidan da ba na tarbiyya ba, barin ɗanka ya zauna a can ai sai dole. Mama ta ce to ya za a yi tunda an haɗa jini? Sai haƙuri, addu'a kawai ya kamata a yi ta yi. Ina ka bar shi? Yana gurin yarinyar nan Ramla. Mama da Rukayya suka haɗa baki gurin cewa Ramla kuma? A ina kuka haɗu? A hanya, kuma ta nuna min fin ƙarfi ta tafi da Sultan. Mama ta yi murmushi. Allah ya haɗa jininta da kai, kai kuma ka gagara gane manufarta. Mama kenan. Ka nuna mace ƙauna ma ya ka ƙare, balle ita ta nuna maka. To ai ta nan zaka gane bambancin. Idan mace na son ka to ka kwanta ka huta kawai. Balle wannan da take 'yar gidan masu hannu da shuni. Kaga babu abin da zai burge ta. Sai dai ma ta taimaka maka ta wani ɓangaren. Kuma ka san dai ba rasa miji ta yi ba, yadda take da kyau ɗin nan masha Allah, ga kuma ubanta da kuɗi, ai dole za a so ta. Rukayya ta kalli mama da ke magana ta ce kuma ni wallahi burge ni take. Ba ta da girman kai, ga ta kyakkyawa. Ranar da muke hira da ita ce mun taiwai duk a cikin samarinta masu zuwa gurinta babu wanda ya kwanta mata. Ta ce wasu 'ya'yan manya ne, wasu kuma za su zo ne saboda kuɗin mahaifinta ko kyauta. Ita ta fi son wanda zai so ta tsakani da Allah. Faruk ya miƙe tsaye yana faɗin ba daga nan take ba, ba a fuska ko a kalamai ake gane mutumin ƙwarai ba. Sai dai a kwatanta kawai, kuma a kyautata zato. Amma mutane da yawa fuskarsu ba ta nuna abin da ke zuciyarsu har sai an zauna da su. Amma dai wannan muna kyautata mata zato yaya, da za ka ba da kai bori ya hau. Mama ta ƙara da cewa ni da za ka bi shawara ta da ka auri yarinyar nan. Ta kwanta min a rai, kuma kaga faɗuwa ta zo daidai da zama, tun daga aiki ka samu, sai aure ka tafi da matarka can ku tare. Wannan karan dariya yana jin yadda mama da Rukayya suke lissafin duna. Mama kenan. Yarinyar nan fa ba cewa tai tana so na ba, ko ni na ce ina son ta. Amma har wani lissafin aure kuke. Su ma dariya suka yi. Mama ta ce da ka bata dama ai sai komai ya kama. Ni da za ka ɗauki siyayyan nan ma ka kai mata, daga can sai ka karɓo Sultan, da ka burge ni. Ya yi murmushi, wannan dai ya zama naku, ita kuma zan siya mata wani daban idan zan karɓo Sultan. Yauwa, Allah ya ma albarka. Ya amsa da amin sannan ya fice. Sai bayan sallar magriba ya koma supermarket ɗin da ya siyayya ɗazu, ya sake siyan wasu turarurruka masu kyau da daɗin ƙamshi, ya siya cakulet masu tsada, ya haɗa a cikin leda ɗaya. Bayan ya biya ya fito ya nufi gidansu. Kamar yadda aka yi masa wancan karan da ya zo, wannan ma sai da suka hana shi shiga. Sai ya faɗa masa Ramla yake son gani. Ɗayan ya kira ta a waya ya faɗa mata, sai da ta ba da izini sannan aka yi mai iso har cikin falon gidan.
A lokacin ne gane wancan karan karrama shi ta yi da ta kai shi wani falo na daban, domin wancan ya fi kyau da tsaruwa nesa ba kusa ba. Zauna ya ciro wayarsa yana rage wa kansa lokaci kafin ta fito. Allah ya sa dai ba mahaifina ka zo nema ba, domin baya nan. Jiyowa ya a hankali ya kalli inda Ramla take tsaye tana mai magana. Sai ya murmushi. Wannan zuwan ba na abu ba ne. Ok, Sultan ka zo ɗauka kenan bayan ka gama sa shi kuka? Ya sake yin murmushi, sai ta ƙaraso cikin falon ta zauna nesa da shi. Ni ai na ɗauka ba ka son shi, har ina shirin buɗe masa sabon fayil a familin mu. Na sa a gyara masa ɗaki a kusa da nawa. Ki ce gata kika shirya yi masa kenan. Sosai ma. Yanzu dai bari na kawo maka ruwa ka sha, sai na kawo maka Sultan ɗin. Ta miƙe tsaye sai ya hanzarin dakatar da ita. No, ni dai ban ce miki ina jin ƙishirwa ba. Da zan ma da kika gama muna tafiya a rana ai ɗanki kawai kika ɗauka ni kika bar ni tsaye. Kai ɗin ne ɗan rigima. Ba lallai idan na ce ka shigo motar na taimaka maka ba ka shiga. Ta faɗa tana murmushi. Ko kuma ni na taimaka miki na shiga motar taki ki samu albarka ba? A yanzu ma an faɗa maka ban samu ba? Sultan fa ya shiga. Shi ai ba lada. Amma da ni kika ɗauka da lada za ki samu ninkin ba ninkin. Ta ƙara faɗaɗa murmushinta tana mamakin yadda Faruk ya sake yana jera mata kalamai kamar ba shi ba. Ga wannan, ban san ra'ayinki ba, sai na zaɓo miki ra'ayina. Zan yi farin ciki idan baki raina ba. Ya miƙa mata ledar, sai da ta yi kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta sa hannu biyu ta karɓa. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Za a min izinin tafiya da ɗanki? Eh, amma na kwana 2 kawai. Tana faɗar hakan ta juya ta fice daga falon. Laila. Washe garin ranar da Hajiya Saratu ta je gurin boka ta dawo tana ba Momi bayanin yadda suka yi da shi. A lokacin Laila na zaune a ɗaki tana cin 'ya'yan itatuwa. Sai dai hankalinta gaba ɗaya yana gurin magana da Momi take da Hajiya Saratu. Ya ce komai daidai ya yi shi, kuma sunan Aminatu ya saka. Na tsakanin Laila da Talba kuma ya ba da wani, amma ya ce duk da haka sai ta zo. Ta buɗe jakarta ta ɗauko ƙullin magani a wani ɗan ƙyalle ta miƙa wa Momi. Kana ta ɗauko wani rubutu a gora. Ranar da za ta ci shi kar ta ci gishiri wunin ranar. Wannan kuma sha za ta yi. Kuma ya tambaya wai layar da aka ba da an saka a ƙarƙashin gadon? Na ce masa an saka. Allah ya sa kin tambaye shi dalilin da ya sa Laila take jin warin jaɓa. Momi ta faɗa. Tabbas kuwa na faɗa mai, sai ya ce wai za ta daina, shi ma bai san abin da ya sa hakan yake faruwa ba. Amma dai ya ce za ta daina jin komai, kuma na Aminatu ya ce zai canza wani kala tun da bata ci wancan ba. Yauwa, haka nake so. Baki masa maganar Madina ba? Laila ta ɗago ta kalli Momi wacce ta yi tambayar. Ha ba dai, ke ma aikin san ba zan kasa faɗa masa ba. Na masa magana, na faɗa masa komai. Ya ce za a yi aiki, wai a samu sabon zani a kai masa. Zai yi aiki a kai sai a bata zanin ta ɗaura. Ni kuma ya ce na dawo rana ita yau, na karɓa miki naki. Momi ta yi murmushi, nawa ya ce zai yi aikin? Na Madina 30,000 ya ce a bashi, naki kuma 15,000. Sai na Laila ne bai faɗa ba, ina jin nata sai idan ta je kamar yadda ya buƙata. Da mamaki Momi take kallon Hajiya Saratu. Da arha haka? Allah ya sa dai maganin ya yi aiki. Ai da a ce baya aiki ba zan ɓata kaina lokaci ba. Kin san mutanen ƙauye ba su san darajar naira ba. Da ɗan birni ne da kuɗi zai zirara miki da yawa. Shi yasa ai ban taso ba sai da na bashi kuɗi. Duk da haka dai zan baki 100,000 ki kai masa, wataƙila zai fi mai da hankali akan aikin. Momi har da na Madina za a yi? Laila ta tambaya. Sai Momi ta kalle ta, duba irin wanda ya fi kama da harara. To ko a fasa ne? Sai a kai ki gidan yari, kin ga rayuwarki za ta ƙare a can. Shiru Laila kamar bata wajen. Bata sake cewa komai ba har Momi da Hajiya Saratu suka gama maganar da za su yi. Miƙewa ta yi tsaye ta ɗauki wayarta da ke aje ta fice daga ɗakin. Ta shiga ɗakinta ta ƙarasa gurin ƙofar da ke sada ta da bayan gidan. Ta buɗe ta taka a hankali tana kallon harabar. Wata iska mai daɗi na bugunta. Rungume hannayenta tai tana ƙara matsawa, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Ta sani abin da Momi ke ƙoƙarin aikata ba abu ne mai kyau ba. Amma babu yadda za ta yi ta hana hakan faruwa, domin ba za ta tona kanta asiri ba. Hannayenta da ke rungume ta saki ta duba wayarta da ke ringin. Ganin namba Ali ya sa ta yi saurin ɗagawa. Hello? Ta faɗa da murya da ke nuna akwai damuwa ko aka san hakan a tare da ita. Laila kina gida? Eh, ina gida. Na shigo, ina compound, ina son magana da ke. Haka nan kawai sai ta ji gabanta ya faɗi. Ok, ta sauke wayar. Sannan ta dawo cikin ɗakinta ta nufi windo ta ɗaga labule, sai ta hango shi tsaye a jikin motarsa yana kallon ƙofar falon. Ba al'ada ta bace saka mayafi idan za ta fita. Hakan ya sa bata sa komai ba ta fito riƙe da wayarta, kanta ko ɗan kwali babu. Sai dai tana sanye da doguwar riga har ƙasa. Tana sakowa daga matattakala ƙararrawar gida ta yi ƙara, alamar akwai mutum a bakin ƙofa. Ƙarasa ta nufi bakin ƙofa ba tare da tunanin komai ba, Ta kai hannu ta buɗe. Sai ta yi arba da jikan Baba tsaye yana kallon ƙofar kamar yana jiran fitowarta. Hajiya, ta amsa a tsorace gabanta na tsananta faɗuwa. Na'am, ya gida, ya kowa, lafiya ƙalau. Ko Hajiya tana ciki? Eh, ta amsa tana haɗiye yawo, sannan ta saki ƙofar, wanda hakan ya bashi damar shigowa. Sai ta juya da sauri ta haye sama. Cikin tashin hankali ta tura ƙofar ɗakin Momi ta shiga. Momi, ga jikan Baba nan ya zo. Kusan a tare Hajiya Saratu da Momi suka kalle ta. Me ya zo yi? Ban sani ba. Ta amsa Hajiya Saratu jikinta sai rawa yake. Momi ta tashi tsaye. Ki kwantar da hankalinki. Abin da nake faɗa miki kenan. Iyalanta kawai idan suka zo gidan nan sai ki rasa nutsuwarki ki shiga tashin hankali. Ina kuma ga an kai ki kotu. Ya kike tsammanin komai zai ƙare kenan? Laila ta kasa cewa komai. Momi ta ratsa gefenta ta fito daga cikin ɗakin. Ta sauko ƙasa fuska a haɗe tana kallon sa kamar wadda ta yi arba da baƙin maciji. Shi ko yana ganin ta abinka da mutumin ƙauye da ke girmama mutane da sanin darajarsu. Sai ya miƙe yana miƙa mata gaisuwa daga inda yake duƙe bakin ƙofa. Lafiya ƙalau, ya mutanen can? Lafiya ƙalau Hajiya, ya hidima, ya jama'a? Lafiya lau. Amsa masa take kamar an mata dole. Dama na ce bari na zo na ji ne ko an samu wani labari akan Baba. Ba a samu komai ba. Ina ganin maganar ai tana gurin police ko? Can ya kamata ka riƙa zuwa kana bincikawa, ba nan ba. Ai ina zuwa can ɗin ma, kusan duk kwana 2 in na shigo cikin gari sai na je na bincika ko an samu wani abu, amma babu wani labari. Mu ma muna bincikawa, kuma abin da suke faɗa muku shi suke faɗa mana. Na san idan an ganta za su kira ka, ba sai ka wahalar da kanka kana zuwa nan ba. Ya kalle ta, sai kuma ya saurin sauke idanunsa ƙasa, saboda matsayinta da nashi ba ɗaya ba. To Hajiya, Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin, a gaishe da mutanen gida. Bata jira abin da zai ce ba ta tura ƙofar ta rufe falon, sannan ta nufi sama. Tana shiga ɗakin ta Laila da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Idan kin ga iyalan matan nan sai ki ta wani rawar ɗari-ɗari. Ke da kanki ma biki isa ki magana da shi ya wuce ba? Sai kin wani dawo kamar mai jin tsoro ki kira ni? Daga nan Hajiya Saratu ta ɗora da nata. Sai dai hakan bai sa Laila ta tanka ba, sai kawai ta juya ta fice daga ɗakin. Da fargaba ta isa gurin ƙofar ta buɗe ta fita zuwa gurin motar Ali da ke fake kusa da ta Momi. Ƙarasawa ta yi, sai ta same shi zaune cikin motar, dan ya so gajiya da jiranta ya shiga motar ya zauna. Gidan gaba ta buɗe ta shiga ta zauna, sannan ta rufe ƙofar ta kalle shi. Sorry, na barka kana jira. Kar ki damu, za ki iya ɗaukar lokacinki. Idan akwai abin da kike yi ma zan iya jiran ki har ki gama. Ta masa kallo cike da alamar tambaya. Magana za mu yi? Eh, shi yasa ai na kira ki jiya nake tambayar ki za ki shigo kika ce min eh, amma biki shigo ba. Ba na son zuwa ne sai dole, domin ba na son ganin abin da zai ɓata min rai yanzu. Ya ɗan yi jim, sannan ya sake kallon ta ya ce, eh, na sani. Amma duk da haka bai kamata a ce kin wuni kin kwana biki je kin duba shi ba. Zan je anjima. Ta faɗa a taƙaice, shi kuma ya ja numfashi sannan ya soma magana ba tare da ya kalle ta ba. Na yi magana da Madina kuma ta faɗa min komai. Ta kalle shi a ɗan razane kamar wadda ta yi arba da wani mugun abin cutarwa. Me ta faɗa maka? Komai da komai Laila. Ta fito min a firi. Wannan karan kallonsa ta yi da fuskar serious, ciki har da kidnapping ɗin da ta aikata. Kuma yanzu na gane dalilin da yasa kika zo gurina kina kuka kina faɗar wasu kalamai. Ta yi saurin kai hannu ta buɗe motar ta fita. Sai ya dakatar da ita ta hanyar cewa guduwa da ɓoye-ɓoye ba mafita bace a gare ki Laila. A take ta fashe da kukan da bata san ta inda ya zo mata ba, sai tausayinta ya ƙara kama Ali. Tabɗija. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Kai, Allah ka raba mu da mummunan ƙaddara. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.